A yau insha Allah za mu shiga sabuwar sura ko? A yau muna 22 ga watan Shawwal na shekara ta 1443, wanda ya daidai da shekara daidai da ranar 23 ga watan biyar yau ko? Shekara ta 2021. Za mu shiga sabuwar sura, Suratul Anbiya. Wannan sura sunanta Suratul Anbiya. Kamar yadda muka sani cewa kowace sura ta Alkur'ani tana da suna da ake kiranta da shi don a tantance ta da watanta, kamar yadda komai ake ba suna don a tantance shi da waninsa. Kuma waɗannan sunaye, kamar yadda muka sani cewa an same su ne daga musulman farko. Wasu da yawa ma za ka samu an samu sunan sura ne daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, ko kuma a jiyo daga bakin sahabbansa wanda la'alla sun jiyo ne a bakin Annabi. To wannan sura, Suratul Anbiya, a kusan ba ta da wani suna ma sai wannan suna, domin ana samun sura kaga tana da sunaye kamar kala biyu ko sama da haka. Ko kuma wannan suna na Suratul Anbiya, daga cikin abin da aka samu a ruwayoyi na farkon musulunci shine a hadisin da Bukhari ya rawaito daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya daɗe shi, yake cewa Banu Isra'il wal Kahf wa Maryam wa Taha wal Anbiya hunna min al-itaq al-awwal wa hunna min tilahi. Yace a suratu Banu Isra'il, ina nufin Suratul Isra'il, da Suratul Kahf da Suratu Maryam da Suratu Taha, duk da sunan su yake faɗa, da Suratul Anbiya, ya ce hunna min al-itaq al-awwal, suna daga cikin daɗaɗɗun abin da suka sauka a cikin Alkur'ani, ba na sa cikin abin da suka daɗe da sauka. Yace wa hunna min tilahi, suna daga cikin abin da suke na daɗe da haddacewa, mana suna daga cikin tsohuwar haddata, ko kuma suna daga cikin abin da na daɗe da karɓar su. To a nan mahallin shahid a cikin wannan, yadda Ibn Mas'ud ya kira ta Suratul Anbiya, an gane? Kuma an kira ta da wannan suna Suratul Anbiya saboda a cikinta ne aka faɗi sunayen annabawa guda 16. Sunayen annabawa guda 16 a cikin wannan sura. Babu wata sura da aka ambaci annabawa guda 16 in ban da wannan sura, sai kuma Suratul An'ami. A Suratul An'ami an faɗi sunayen annabawa guda 18. To yaya nan annabawa 18, wannan 16, amma an kira wannan da Suratul Anbiya? La'alla wannan saboda da farko wannan sura ita ce ta fara sauka kafin Suratul An'ami. To bayan tunda ta sauka an ambaci annabawa da yawa, aka samu Suratul Anbiya. To don kuma da aka zo kuma wata ta sauka da sunan annabawa, kaga ba za a kira ta da wannan suna ba. Abu na biyu kuma, ita Suratul An'ami da aka faɗa sunayen annabawa 18, sunayen kawai aka faɗa daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi. To da aka zo aka yi ta sai aka faɗi sunayen annabawa na a dunkule, wanda annabin da aka yi bayanin tarihinsa a cikin 18 sunan Annabi Ibrahim ne, amma sauran kawai sunayen aka ambata. To amma ita Suratul Anbiya, waɗannan guda 16 an faɗi tarihinsu, kowanne an faɗi wani abu na tarihinsa. Da aka faɗi Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il, Annabi Ishaq, Annabi Nuhu, Annabi Musa, annabi dukkaninsu an faɗi wani abu daga cikin tarihinsu. To kaga tunda an faɗi tarihi, kana iya cewa babu wata sura da aka ambaci tarihin annabawa da yawa, annabawa har 16, irin wannan sura. An'amu da aka ambaci 18, sunayen kawai aka ambata. Shi za ke kiranta Suratul Anbiya, sura annabawa. Sura ce Makkiya, an saukar da ita tun kafin Annabi ya yi hijira daga Makka zuwa Madina. Da wancan asar da muka ambata na Abdullahi dan Mas'ud za ka fahimci haka, da ya ce hunna min al-itaqil uwal, suna daga cikin daɗaɗɗun abin da suka sauka a cikin Alkur'ani wayannan surori, ma'ana tun a Maka aka saukar da su. Kuma ya ce suna da cikin abin da na daɗe wato da haddace su.
Sura ce makkiya, ijma'in malamai. Allahumma sai abinda Imam Suyuti ya faɗa, kalmar afala yarawna anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha afahumul ghalibun, yake cewa wannan madaniya ce. Me yasa yake ce wannan madaniya ce? Saboda ina ganin kamar tana magana ne ga wani abu da sai da annabi ya hijira zuwa Madina aka same shi. Shi da aya tana magana wato yanda wato musulunci yake, yanda Allah yake tauye garuruwa daga hannun kafirai, ma'ana annabi ke samun nasara a kansu. To wannan kuma ya faru ne a Madina. To amma wannan ba zai da kan cewa in dai babu dalili yankakke ta sauka a Madina, ba za a iya fitar daga cikin cewa makiya ba ce ba. Ayoyi nawa ne suka sauka amma bayanin su bai zo ba sai daga baya? Eh, ai akwai hanyoyi ayoyi da yawa wanda a Maka suka sauka amma bayanin su a aikace bai zo ba sai da aka ce da me, sai a Madina. Kamar lokacin da bayan an yanke Badar ko a cikin suratul, ina ta a suratul Qamar, inda Allah yake cewa sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Wannan aya ta sauka ne tun a Makka. A sai na Umar yake cewa ni ban san ba, ban fahimci ayar ba sai san da aka yaƙin Badar, sai ji manzon Allah yana karanta aya sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Kaga aya ce ina tun makiya ce, amma bayanin ta sai da me, sai da aka zo Madina har aka yi yaƙin Badar. Shine ma'ana sayuhzamul jam'u, wato za a karya taron kafirai, wa yuwalluna dubur, za su juya suna masu girkawa a guje. So da ka ma'ana dai shine suratul Anbiya gabaki ɗayanta an saukar da ita a Maka, an saukar da ita kafin annabi ya hijira daga Maka ya zo Madina. Ita ce sura ta 31 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Hamim as-Sajada, sannan aka saukar da suratul Anbiya, sannan aka saukar da suratul Nahl, sannan aka saukar da suratul Nahl. Kuma tana da ayoyi a wajen mutanen Madina da Maka da Sham da Basra. Dama malamai masana da suke bayanin guraben ayoyi, garuruwa guda biyar ne na musulunci a wannan lokaci, inda sahabban manzon Allah suka tarwatsu suna ba da ilimin da suka karɓo shi a wajen ma'aikin Allah. To Maka, Madina da Sham da Basra, waɗannan garuruwan guda biyar, guraben lissafin guraben ayoyi 111, 111. A wajen mutanen Kufa su kaɗai guraren ayoyi 112. Kaga akwai bambancin guri nawa kenan? Ɗaya. Na sha yin bayani akan ma'anar cewa wannan aya ce ko ba aya ba ce ba, domin su ayoyin Alkur'ani duk ne kaga aya an sa alama aya, to haka aka karɓo a wajen manzon Allah. Manzon Allah yana tsayawa a wajen. Wuraren da wani zai ce aya ce, wani ce ba aya ba ce ba, wuraren da manzon Allah wata ran ya tsaya, wata ran bai tsaya ba. Eh, wata ran ya tsaya, wata ran bai tsaya ba. To sai a ce to ya za a gane aya ce? To akwai ka'idoji guda huɗu da suke duba suke ganewa aya ce ko ba aya ba ce ba. Kuma tana da kalmomi guda 1168 kalmominta. Tana da harufa kuma guda 4890. Ƙa'idar ayoyinta shine nunin da mimu. Ma'ana ayoyinta suna ƙarewa da nunin ne ko suna ƙarewa da mimu. Kamar me kenan? Kamar suratul Fatiha. Fatiha nunin da mimun shine ƙa'idar ayoyinta. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nuni kenan ko? Arrahmanir rahim. Me kenan? Maliki yawmiddin. Me kenan? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me kenan? Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Me kenan? Nuni kenan. Nuni da mimun. To ita ma suratul Anbiya ka'idar fawasil ɗinta nunin da kuma mimun. Duka Ita wannan sura, kamar da muka, sura ce Makkiya, saboda haka tana tattauna abin da take tattaunawa a kai shine tushen asalin aƙida ta addinin Musulunci, ko kuma tushe na gina aƙida ta addinin Musulunci, shine tabbatar da kaɗaitakar Ubangiji, a bauta wa Allah shi kaɗai, da kuma tabbatar da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da tabbatar da kuma tashin alkiyama, cewa bayan wannan rayuwa da muka yi ta a duniya, Allah zai tashe mu kuma ya mana hisabi akan abin da muka yi a duniya. Kuma wannan hisabi shi zai bayu wani ya sami gidan rahama, Allah sanya mu daga cikin su, wani ya sami gidan azaba, Allah kuma ya kare. To wannan shine tushe da abin da surorin Makka suka fi tattaunawa a kai. Wannan surar ta tattauna akan alkiyama da ahwal, abubuwan ban tsoro na alkiyama da tsanance-tsanancenta aya. Sannan ta magana akan kissar annabawa. Wannan shine jigo guda biyu: magana akan alkiyama da kuma tattaunawa akan manzanci, akan saƙo, akan annabawa da manzanni da Allah yake turo su don shiryatar da bayi. Da farko ta fara da magana akan alkiyama, yadda mutane suka rafkana akan ranar tashin alkiyama, mutane suka yi burus da hisabi da sakamako, kamar kai ce ka ce ba za a yi musu hisabi ba, tare da cewa ranar hisabi rana ce ta ban tsoro. Amma abubuwan al'amuran duniya, rayuwar duniya ya shigaltar da mutane, suna ko in kula da hisabi, ko in kula da abin da za su tarar da shi bayan sun mutu. Sannan sura sai ta yi bayani kuma bayan wannan akan masu ƙaryata manzannin Allah, tare da cewa masu ƙaryata manzannin Allah ɗin nan sun ga yadda Allah yake ya kama al'ummomin da suka wuce gabaninsu. Samudawa, ko in ce mutanen Annabi Adawa, suna da labarin yadda aka mutanen, yadda Allah ya halaka da mutanen Annabi Nuhu, amma wanda bai sa sun yi imani ba. Samudawa suna da labarin yadda aka halakar da Adawa, amma wani bai sa sun yi imani ba. Mutanen Annabi Shu'aibu suna da labarin yadda aka yi wa, wani bai sa sun yi imani ba. Mutanen Annabi Lutu suna da labarin yadda aka yi wa, amma wani bai sa sun yi imani ba. Fir'auna yana da labarin yan abin da ya shafi wa'ancan al'ummomi, amma wannan bai sa ya yi imani ba. Shine Allah ce atawasau bi bal hum qaumun taghun. Kai ka ce kamar kowace al'umma ta ne na baya ta wasiya ne, kuma in annabin ku ya zo kar ku yi imani. Ana ce kamar haka, amma ba hakan ba ne ba. Bal hum qaumun taghun, tsabagen tsiya ce kawai suke yin haka. To shi ne Allah a wannan za mu ji yadda Allah yake halakar da al'ummomi, amma wannan na baya in sun zo ba za su yi izini ba, za su yi izina ba, ba za su wa'azantu ba. To wannan akwai rashin hankali. Wannan kuma bayanin da Allah yake ba mu irin wannan, mu ma kanmu a rayuwa da muke da ita yanzu, ya kamata ɗan adam ya kasance ya ringa yin izina da abin da ya gabata. Da wane da wane da wane ba su yi daidai ba, yaya ƙarshen su ya kasance? Da wane da wane da wane sun yi daidai, yaya ƙarshen su ya kasance? Wannan shine izina ga rayuwa kenan. Me mutane suke yi suke samun zamantakewa mai kyau? Me mutane suke yi suke samun zamantakewa mara kyau? To duk wannan abubuwan idan mutum ya sani, to sai mu yi ƙoƙari mu ga mun bi tafarkin da yake ya kamata, mun bar tafarkin da bai kamata ba. To shine Allah ya faɗi irin waɗannan abubuwa. Kuma abin takaici, wai kowace al'umma ba za ta yi imani ba sai lokacin da azaba ta zo musu. Ta azaba tana zuwa kuma sai ga suna kuma ihu, suna cewa sun yi imani a yanzu. Allah zai kawo mana wannan labari mu ji yadda suke yi. Wasu sai azaba ta zo, ga ta tana halakar da su, wancan ta halakar da wancan, wancan, sai kuma za su yi imani a sannan. To sannan bayan wannan sai kuma sura ta fara magana akan dalilai masu ƙarfi da suke tabbatar da ikon Allah a cikin halittar ɗan adam, a cikin sassa na halittun Allah da ya tsakanin sammai da ƙasai da koguna da sauran al'amura. Dalilai ne da suke nuna girman Allah, dalilai ne da suke nuna samuwar Allah, dalilai ne da suke nuna kan cewa lalle Allah shi kaɗai ya samar da wannan. To me ke Bayan ka san wannan, me zai baka dama? To wanda ya samar da wannan shi kadai, to babu irinsa, kuma shi kadai ake bautawa. Sannan bayan wayannan bayanai da aka yi, shi kuma ayoyi suka zo suke bayani akan kaɗaitakar Ubangiji da kuma irin izgili da Annabi sallallahu alaihi yake gamuwa da shi da ƙaryatawa daga kafiran zamaninsa. Sannan kuma mu ji kuma yadda Allah ya yi alƙawarin cewa to zai halakar da su kamar yadda ya halakar da waɗanda suke wa annabawan da suka shuɗe izgili, kuma abin da Allah ya faɗa shi ya afku. Sannan surar bayan wannan kuma sai kuma ayoyi suka zo suka fara bayani akan kissar manzannin Allah. An fara da Annabi Ibrahim, wanda shi kissa Annabi Ibrahim ta fi tsayi, shine wanda aka ba da kissarsa da yawa a cikin sura, wanda nasa ya ɗan fi tsayi, wanda domin shi a ciki akwai yadda ya gwagwarmaya da waɗanda suke bautawa kuma. Shi an ba da kissa tasa mai tsayi a wannan sura domin halin da Annabi Ibrahim ya tsinci kansa da mutanensa shi ne irin halin da Annabi sa mutanen Makka, shi ne bauta gumaka. Shi ta sai aka yi bayani mai tsayi, kuma aka yi da wani usulubi wanda yake mai jan hankali, bayani kuma wanda yake mai ƙarfi, hujja mabayyaniya, dalili yankakke cewa waɗannan gumakan ba ma a bakin komai suke ba. Sai aka ba da labarin Annabi Ibrahim yadda yawa mutanensa da ya musu bayani, da ba su gane bayanin ba, sai musu a aikace. Me a aikace? Ya zo ya sassare wayannan gumakan gabaki ɗaya, sai ya bar babban su kawai, sai ya dora magatarin. Da aka gama ce waye yayi wannan jarmi shi kuna tambaya, ga wannan babban da gatari a wuyansa, shi ya kamata ya tambaya. Sai shi a ya zan to nan an ce da kai ina magana ne, baya magana ku wajen ku. Sai ce a'a, aka ce a'a, ya ce ai wannan babban nasu shi wannan aiki, ga zahiri ana gani, ga shi duk an sassare su, amma shi ba sare shi ba, kuma ga gatari a wuyansa. Yace wannan babban fa'alahu kabiruhum hada, wannan babban shine yayi. Suka ce haba da kala alimta ma haula, kai ka san cewa wayannan duk ba sa magana, ya za ka tambaye shi? To dama saƙon da ake so kenan, saƙon da ake so kenan. Kuma a lokacin kuma sai kuma sai gane a mace ce, ai ku haka ne, sai suka gane. Amma sun maraja ila, sai kuma suka dawo dai, eh dai haka ne, ba mun gane ba sa magana, to amma dai na to Allah sai ya kawo wannan kissar da taɗi domin jan hankali a aikace. To bayan kissarsa kuma sai kuma aka yi magana akan kissar Annabi Ishaq, Annabi Yaqub a taƙaice, sai kuma magana akan Annabi Lut, sai magana akan Annabi Nuh, sai magana akan Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman. Ɗa da uba duk manzannin Allah. Ɗa da uba, wani al'amari ya faru wanda zai zama izina gare mu. Annabin Allah ne ya yi hukunci, ɗa ya ce da ni ne da haka zan yi, kuma na ɗan kuma shi ya fi dacewa, uban kuma ya dawo kan me, kan hukunci ɗan nan nasa. Allah ya ba mu labarin kissarsu yadda ake yin ijtihadi, domin ijtihadi Annabi Dawuda ya yi, ba wahayi ne ya sauka ba, ya yi ijtihadi. Annabi Sulaiman shi ma ya yi ijtihadi. Masu rigima ne guda biyu, za mu ji labarin tsakanin abin da makiyaya da ya ke manoma. Rigima tsakanin makiyaya da manoma. Ashe tun zamanin Annabi Dawuda ake rigima tsakanin makiyaya da manoma. Su wannan suna kiwo, wannan kuma suna da abin nan. To da sai gashi waɗannan dabbobin masu kiwo suka shiga suka cinye kayan noman wannan. Tunda su wannan dabbobi ne ba su da hankali. To za kuma a ce kuma dabbobi ba za su fito su dinga yawo suna cin abin nan ba. Duk wannan abubuwan da Allah ya halitta, Allah ce wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa li an'amikum. Duk tsirrai da Allah ya ce don ku da dabbobin. Haka ai ba za a haɗa shi ma mai kiwo ya yawo da dabbobinsa ba. Shi kuma mai wanda yake gona ba za a ce kullum yana gonarsa ba. To wannan abin ya faru ya ake yi? Sai a sulhunta me ya faru. Haka Annabi Dawuda ya yi. Annabi ya ce ga da mai noma da mai kiwo ga abin da ya kamata yi.
Annabi Sulaiman ke cewa shi da shi ne da kaza zai kaza zai. Labari ya je gun Umar sai ga, ah, ai ko wannan hikima, wannan hukuncin, wannan ijtihadin, wannan ra'ayin ai ya fi dacewa. Sai ya dawo, sai ya mai dan nasa. Shi ma Allah ya kawo mana a cikin wannan. Sannan bayan su aka kama labarin Annabi Ayyuba, wanda rashin lafiya, cuta, ya haƙuri. Sai kuma Annabi Ismail da Annabi Idris da Zulkifli da Zunnuni ma'abocin kifi da Zakariya da Annabi Isa alaihi salam, dukkaninsu aka kawo labarurukansu. Bayan an gama kuma sai kuma aka rufe da bayanin manzancin shugaban manzanni, cikamakin annabawa, Muhammad bin Abdullah, ya salawatullahi wa salamu alaihi. Aka zo aka yi bayaninsa kuma da irin abubuwan da ya game da su da kuma girmansa da darajarsa a ƙarshen wannan sura. Ubangiji Allah ya amfanar da mu. Da abin da za mu ji. Riga ga mun ba cinye lokacin ko?